Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Yohanas MD Ibrahim ce da zan gabatar muku da shirin na COVID-19 a Najeriya. Bisa ga dukkan alamu, a 'yan kwanakin nan ana samun raguwar masu kamuwa da cutar coronavirus a faɗin Najeriya. Wannan wata alama ce da za a iya cewa ƙila ko hukumomin da ke yaƙi da cutar sun fara gano bakin zaren. A jiya 12 ga watan Mayu, hukumar NCDC ta wallafa a shafinta na Twitter cewar mutane 146 ne a faɗin ƙasar aka ƙara samu sun kamu da cutar, wanda Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar, na daga cikin jihohin da suka samu ƙarin mutane ɗaiɗai kacal. Yanzu kenan adadin mutanen 4,787 ne suka kamu da cutar coronavirus ɗin, a ciki kuma 959 suka warke, yayin da 158 ne suka rasa rayukansu. To yanzu kuma ga takaitattun labarai game da wasu abubuwan da ke faruwa dangane da cutar a jihohi da ma ƙasar baki ɗaya. Kwamitin da shugaban ƙasa ya kafa akan yaƙi da cutar mashaƙo a jiya Talata ya gargaɗi 'yan Najeriya kan amfani da takunkumin kariya da mutane ke yi barkatai. Sakataren gwamnatin tarayya kuma shugaban kwamitin, Boss Mustapha, ne ya yi gargaɗin a yayin da yake bayani ga 'yan ƙasar akan yadda ake ciki kan cutar. Ya ce mutane na amfani da takunkumin da wasu suka yi amfani da shi, wanda hakan ka iya jaza ƙaruwar cutar. A don haka ne ya buƙaci al'umma da kowane mutum ya rinƙa amfani da nashi ba tare da ya yi amfani da na wani ko wata ba. Jihohin Zamfara da Jigawa, gwamnatocinsu sun amince da a koma gudanar da salloli cikin jam'i, inda ita jihar Zamfara ta ba da sharaɗin cewar ɗagewar dokar bata shafi sallar tarawihi ba saboda yadda mutane ke daɗewa a waje ɗaya, yayin da gwamnatin jihar Jigawan ta ce ya zama wajibi a rinƙa amfani da matakan kariya a yayin sallolin domin gujewa kamuwa ko yaɗa cutar. Kotun tafi da gidanka ta jihar Kaduna ta ci Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun tarar ₦10,000 tare da tarar 5,000 ga sauran mutanen da yake ɗauke da su a motarsa sakamakon ƙin sanya takunkumin kariya kamar yadda gwamnatin jihar ta sharɗanta. Gwamna Ganduje na jihar Kano ya mayar ma El-Rufa'i martani dangane da maganar da yake yi a shafinsa na Twitter cewar mafi yawan almajiran da suka kamu da cutar coronavirus a jiharsa waɗanda jihar Kano ta maida masu ne. Martanin da ya fito ta hannun mai magana da yawun gwamnan Kanan, Abba Anwar, Ganduje ya ce bai kamata a riƙa mayar da batun siyasa ba, yana mai bayyana cewar yadda suke mayar da almajiran jihohinsu, haka su ma ake maido masu da almajiran 'yan asalin jihar Kano daga wasu jihohin. Ya kuma ƙara da cewar rashin magana a kan batun baya yana nufin dukkan su lafiyarsu ƙalau, ba su ɗauke da cutar ta COVID-19 ba. Gwamna Nyesom Wike na jihar Rivers ya ce ya ba da umarnin gina makaranta a filin hotel ɗin da ya sa aka rushe bisa ƙin bin dokar zama gida da gwamnatinsa ta ba da umarni. To a daidai nan zan yi ban kwana da ku, amma kafin nan ga yadda jadawalin na jiya 12 ga watan Mayu yake da kuma jihohin da yake ɗauke da su tare da adadin da kowace jiha take da shi. Bisalam.